Wannan yana ƙasƙantar da darajar mutum, kuma yakan zubar da ƙwarjinin mutum a wajen mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Wala tuksiri dahika fa inna kasrata dahiki tumitul qalba." Kar ka yawaita dariya, saboda yawan dariya yana kashe zuciya kuma yana tafiyar da ƙwarjini a gurin mutane. Na biyu, yankewa mutane magana ba tare da saurarawa ba. Idan mutum yana magana, ka yanke maganansa, ka faɗa abin da kake so ka faɗa, ko kana musu, kana hana mutum ya faɗa abin da yake so ya faɗa domin kai ka kawo abin da kake so ka faɗa. To wannan yana ƙasƙantar da darajanka a idon mutane. Na uku, cin abinci wato da sauti mai yawa. Mutum yana tauna abinci kamar dabba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ahabbukum ilallahi aqallukum tu'man." Mafi soyuwanku a gurin Allah shine wanda yake karanta abin da zai ci. To cin abinci da hayaniya da magana da ƙarfi yakan zubar da mutuncin mutum a gurin mutane, ko ya sani ko bai sani ba, ko da mutane sun faɗa maka ko ba su faɗa maka ba. Na huɗu, ɗaukan labaran mutane kana yaɗawa tsakani da annamimanci. Ka ɗauki maganan wannan ka kai gurin wannan, ka ɗauki maganan wannan ka kai gurin wannan, sannan kana bin diddigin mutum, kana son ka san me yake yi. Wannan yana zubar da mutuncin mutum, wanda manzon Allah ya sifanta wannan masu irin wannan halin su ne mafi sharri cikin mutane, wanda manzon Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda su mafati hali sharri ne kuma magali lil khairi, wanda ya sifanta su da almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaguna lil bura'i aiba. Akwai waɗanda su mabuɗin sharri ne, su ne masu raba tsakanin masoya, masu yawo da annamimanci, masu ƙirƙirar laifi ma wanda bai yi laifi ba su jingina masa. Abu na ƙarshe cikin abin da yake ƙasƙantar da darajar mutum a idon mutane, dama na ce mana abu guda biyar ne, shine yawan surutu da kuma hayaniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Rahimallahu abdan qala khairan faganima aw sakata fasalima." Allah ya ji kan bawan da zai faɗi alheri sai ya samu lada, ko ya yi shiru sai ya kuɓuta da shi da mutuncinsa.